Tarkashi. Yayin zanga-zangar da ake ci gaba da yi a jihar Kano, Katsina, Legas da kuma dai Ekiti, wato dai sassan Najeriya tana ƙara canza salo. Masu saurare, duba da la'akari idan muka duba zuwa nan jihar nan ta Maiduguri, za ku ji cewa masu saurare, a waɗannan wasu daga cikin matasan jihar Maiduguri sun ciyo ganimar motar nan ta sojoji. Masu saurare, sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin ta yadda aka yi wa'annan matasa suka yi nasarar cin mota. Sannan ma motar ma ba ta 'yan sanda ba ko police ko kuma dai civil defense, wato dai motar sojoji a jihar ta Maiduguri. Tabbas wannan abu ya matuƙar ba da mamaki. Masu saurare, da kuma muka zarza zuwa wannan jihar nan ta Kano, za ku ji cewa a waɗannan daidai duk da cewa an ƙara sa kafi na biyu, amma dai wasu daga cikin matasa sun bayyana cewa tabbas su fa ko an ha maza ha mata sai sun fita sun yi zanga-zanga domin fa nema musu 'yancin su. Har yanzu Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, fa bai ce komai ba sakamakon zanga-zangar da ake yi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai ma kuma masu saurare, ta nan gurin ma wato dai fa zanga-zanga tana ƙara ɗaukar sabon salo ne domin ganin yadda za a ci gaba da fafatawa tsakanin wato dai wannan dai tsakanin fa 'yan sanda da kuma dai 'yan zanga-zanga. Tabbas yanzu akwai 'yar tsama ba ai kaɗan ba. Wasu daga cikin masana sun bayyana cewa za a fara yin binciken wato dai 'yan sanda da kuma dai civil defense da ma kuma dai fa sojoji akan fa al'amarin kashe al'umma da suka yi a gurin zanga-zanga. Wani daga cikin sojoji a Najeriya ya fito ya magantu yayin da ke bayyana cewa ashe dama akwai makamai a hannun 'yan sanda da kuma dai civil defense ɗin Najeriya, amma kuma shine nan ba sa fa iya kare wato dai al'ummar ƙasar Najeriya. Tabbas yanzu asirin su ya tono yayin da masu a yanzu aka riga aka tona asirin 'yan sanda da kuma dai fa civil defense da ma kuma daga cikin 'yan kasuwar ta Najeriya. Masu saurare, duka da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin namu a cikin wannan labaran namu na yamma. Sai mu tare da ku a cikin labaran namu na safiya domin jin wasu labaran namu kyawawa da zarar mun ɗora. Masu sauraro, muna fatan cewa fa kuna bin mu daki daki a kowane lokaci da mun ɗora bidiyon mu, domin masu saurare kuma fa ku san abin da Najeriya take ciki a yau ɗin nan sakamakon juyin mulkin da ake ta bege a ƙasar ta Najeriya. Wato dai ba sojoji su anshi mulki a kifar da Bola Ahmed Tinubu. Wato dai mai kyakkyawan fata, mu huta lafiya.